Tafariyar kasuwar Galadima Road kenan ɓangaren 'yan kifi wadda ta shahara a Najeriya. Shekara da shekaru kasuwar ta shafe tana ci a kowace rana, wadda a cikinta ke ɗauke da dubban matasa da ke sana'ar kifi ɓangare daban-daban. Kamar yadda kuke gani, kifi ne na kiwo da waɗanda ake kamowa. A cikin wannan kasuwa ana siyar da kayan kamun kifi daban-daban, wanda masunta ke zuwa daga lungu da saƙo na jihar Kano da ma wasu sassan Najeriya. Alhaji Musa Suleiman Fage shine shugaban ƙungiyar masu sana'ar kifi ta jihar Kano. Ya ce tsadar sufuri ita ce babbar matsalar da suke fuskanta, wadda ta haddasa tsadar kifin har ma fiye da rabin masu sana'ar suka barta.
Ƙananan masu sana'a yawanci wasu sun daina. Me dalili? Kifin ya yi tsada, mai ya yi tsada, ana sai da mai kwalba ɗaya ₦2,000. Kaga ba ƙaramin musiba ba ce wannan. Wallahi kusan rabin mutanen da suke wannan sana'ar yanzu sun barta, saboda babu jarin da za wancan tsadar abun hawan da za ka biya a kawo ka, ka ɗauko, a ɗauko a mashin daga cikin daji a kawo ka bakin titi, tun da shi kifi ba kayan kamfani ba ne, kaya ne da yake a kogi, a daji, kogin nan kuma daji yake bi.
A cikin wannan kasuwa akwai masu sana'ar kifi daban-daban da suka hada da gashi, gyarawa da kuma soyawa. Duk da dubban matasa da ke sana'ar a wannan kasuwa, sai dai wajen da suke yin sana'ar kifin yayi kaɗan.
Kaga gurin namu yadda muke, muna da matsala ta kasuwa, ga mu da matasa ba iyaka, ga wasu suna tasowa, ga na yanzu baka samu ma inda zaka sa su ba, gurin da muke sana'ar yayi kaɗan.
Bayyanar ilimin sana'ar kiwon kifi ya baiwa matasa daban-daban sana'a har ma da mata na gida. Sai dai kaso mai yawa a yanzu sun barta saboda ƙarancin jarin tafiyar da sana'ar. Ko da cewar kifin ya kasu daban-daban, akwai waɗanda ake kawowa daga wasu jihohi, wasu ma daga ƙasashen ƙetare. Sakamakon bunƙasar da kasuwar ke ci gaba da yi, shugaban ya miƙa wannan roƙo.
A baya gwamnatocin da suka wuce mun yi ƙoƙarin ya za a yi mana kasuwa. To tsohon gwamnan Kano mai girma Sardaunan Kano ya yi ƙoƙarin ya za a kafa mana kasuwa ta masu kifi, tana can Unguwa Uku. An samar da gurin, an yi komai, su developers ɗin sun fara suka gaza. To wanda ya biyo shi daga baya kuma ya zo shi kuma Allah bai sa ya yi mana ba, amma ya bar mana gurinmu bai taɓa mana ba. Amma ɗaya gwamnati da ta zo daga baya ita ta taɓa mana. Ƙarshen ma abin da muke magana yanzu, gurin kama an ƙwace mana. Mun yi kuka daidai gwargwado ta ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnati cewar ya wancan gurin fa namu ne, ya za a yi a kwato mana kayan mu a ƙarƙashin wannan gwamnati mai albarka, a dawo mana da shi don mu faɗaɗa sana'ar mu. Muna da matasa ba iyaka, in aka faɗaɗa sana'ar nan kuma za a rage zaman banza ga matasa.
Kaso mai yawa ne suka rabu da sana'ar kifi a tsakanin shekarun nan, sakamakon tsadarsa da tsadar kayan sarrafa shi wanda ke da alaƙa kai tsaye da man fetur. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.